Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri, ba ta yawan fushi. Matar Abbas ya sake a damuwa, Matar Abbas duba halin rayuwa, Matar Abbas ba bike ba ɗimuwa, Matar Abbas tana yin murmushi, Matar Abbas wacce ba ta yin fushi, Matar Abbas mecece duniya. Matar Abbas, Matar Abbas ba ta raina.
Tabbas burin kowane namiji shine samun mace irin ki, mai tausayi da kuma imani. Babu abin da zan iya ce miki, sai dai in ce miki na gode.
Za ta yi yadda za a zauna lafiya.
To kaga idan dai har zan samu wannan, to babu abin da zan iya biyan ka da shi.
Wannan tatsuniya ce.
Ni a wajena, a matsayina bata wuce 'yar aiki.
Matan nan ƙaunarki ne kwata-kwata ba ta yi.
Abbas, ka yi kuskure kuma son zuciya ya.
Matar Abbas.
Matar Abbas.
Mata da tunziri, ba ta yawan fushi.
Matar Abbas, Matar Abbas, Matar Abbas mai haƙuri. Akwai ta da
Baki kuka a gidan ubanki ba, sai a gidan miji zaki zo ya sa ki kuka?
Komai zai wuce.
Ba ta yawan fushi.
Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari.
Matar Abbas. Abbas.
Daga ganin fuskan Salma ta shiga cikin wani yanayi, ta lalace, ta canza. Ka ɗauko 'yan uwanka da mahaifiyarka sun zo sun sa ta a gaba, sun uzura mata. Ta lalace. Abbas, me haka? Sannan Salim yaro ɗan ƙanƙani ka ɗauke shi ka mai duka ka fasa mishi goshi. Me ya maka? Don haka Abbas, umarni nake baka ba shawara ba. Ka karɓa wa Salma 'yancinta a cikin gidan nan, su kuma ka sa su su koma inda suka fito.
Baki isa ki kafa min sharaɗan yadda innata za ta zauna da ƙanwarki ba kuma a cikin gidana. Kada ki manta, ke kika zo har cikin gidana kika ci zarafin mahaifiyata. Ni ya kamata in miki ƙorafi, bai kai ya kamata ki min. Amma na ja bakina ne shiru saboda me? Saboda ina tunanin irin halacci ko kuma wasu abubuwa da kika min a baya.
Allah mara kunya, rashin kunya zaka mun? Au haka kace? To shikenan. To amma ai ka san mahaifiyar taka ita ce bata da gaskiya. Kai ka gani Abbas, akan Salma zan iya komai. Zan nuna maka kalan nawa taka rawa.
Salim, ba ganni ba ne?
Wa ya gaya maka mutum yana fushi da dadinsa? Ba a fushi da daɗi, ka ji ko?
Haba Salim ɗin daɗi. Ka yi haƙuri mana. Hmm? Ka daina fushi da ni.
Ba kai ne ka kawo su Mudi suka takura mana? Da ba ka duka na, yanzu kuma kana duka.
Har yanzu fushin kake? To ka yi haƙuri. Insha Allah komai zai wuce. Kuma na daina dukan ka. Ka ji ko? Haba Salim ɗin daɗi.
Haba Mudi.
Wai kai yaushe za ka yi hankali ne sai ka shigo mutum kai tsaye haka nan babu sallama? Yaushe za ka yi hankali haka?
Wallahi in nake san in ba ni da nutsuwa sallama ba ba iya ba.
To dama ina za ka natsu? Yaushe za ka wani natsu irin wannan shiga birgi haka?
Labari ne zo na baki da ɗumi sa. Dan kada abin ya wuce, yanzu na ga wata baƙuwa ta shigo kuma tana shigowa kai tsaye ba wata wata kawai ta sama.
Labari kuma. Baƙuwa kuma ka san ta?
Eh, ban san ba, ta ina zan san ta inna? Kawai na ce bari in wufin zo in gaya miki.
To ai wuɗin da kai bai amfani ba. Ai kamata ya ka san me take, me wace ce, daga ina ta zo.
To yanzu in koma kenan in zuba ido.
Yawwa, shine magana.
Sai na ga abin da ya ture buzu na.
Eh, haɗa ce dama za ta ture mai naɗin gari. Kai baka san wace ce ba, kawai baka san daga ina ta zo ba, kuma shikenan sai ka zo.
Wai dan ki sani kada a je kan zo in gaya miki ta fita.
A'a, to kuma ai za ka gaya, za ka gani.
Zan je in duba.
Yawwa. Wace ce?
Ni ma sai da na shigo sai na lura ai motar Anta Habiba ce, yaya Salma.
Anta Habiba. Allah sarki. Anta Habiba ce ta shigo. Wato ba za ta iya zuwa ma ta gaishe ni ba, saboda sun riga sun gama da kai. Kuɗinka duk ka tattara, sun ƙwace, sun shanye ka, duk abin da suka ce jikinka na rawa kar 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 kamar an kaɗa maka, kamar an kaɗa hanji a cikin ruwa. Ka miƙa musu. Hatta mota ka sai musu. Komai ka sai musu. Yanzu ƙarshen ta ma mota kai ka saye ta ka bata, take tuƙi ta taho kamar wata giwar abin nan. Mudan yi an wannan Mudi ya ganta yake gaya min.
Inna, dangin su Salma masu arziki ne fiye da ni.
Kada na rufe baki shanyayyen kawai. To sai na je na gano da duk sai na ga wace ce ita. Sai na je na ganta. Ka ta riga ta gama da kai. Sai abin da ta ga dama.
Abin da ya sa inna, ba na so ki je ki same ta, saboda a cikin ƴan uwanta akwai marasa haƙuri, musamman ma ita Anta Habiba na riga na san halinta. Ba haƙuri ne da ita irin na Salma ba. Ni kuma ba na son duk abin da zai jawo abin da za a ɓata miki.
An sa ka a kwalba. An rufe.
Kin ga a baya na zo da shawarar cewa a raba zaman nan, ba ku gidan ku kaɗai ku je ku zauna daban. Inna kuka to dai kin ga irin matsalolin da suke faruwa a cikin gidan nan.
Na gani. Na ce na gani. Da ka sa suke bata min rai ba.
Ni a tunanina a matsayin ki na mahaifiyata wannan matsala fa maslaha ɗaya ce. Inda so samu ne in ba ku gidanku daban ku je ku yi zaman ku. Saboda gudun irin wannan abubuwan da suke faruwa a cikin gidan nan. Ba yadda za a yi so kina mahaifiyata irin wannan ta dinga faruwa da ke a cikin gidan nan. Ba zan ji daɗi ba inna.
In mata ta kan shanye ka ta mallake ka, ai dole ka sa. Tunda kai yanzu baka ganin kowa sai Salma a idonka. Yanzu banda Salma ma cin mutuncin da take min har da ƴar karere wata ƴar uwarta ita ma har ta zo wata ce za ta mare ni. Ƴar uwar Salma ba ma Salma ba. Saboda ita Salma ta san ba za ta iya mare na ba, shine ta turo ƴar uwarta ta zo ta mare ni. Ka kasa ɗaukan kowane mataki akan Salman da ita ƴar uwar tata.
Ba haka ba ne.
To ba tsaya dai gaya maka. Ba dai mu tashi ka zama mana wani gida ba. Muna nan. Ba inda za mu je ko da wasa. Kar ma ka ƙara wannan magana. Mudi da matar Mudi da ni muna nan. In wata ƴar uwata ta zo daga ƙauye ma tana nan, muna tare da ita. Kuma sai na ci mutuncin ku gabaki ɗayan ku. Daga kai har matar taka har ƴar uwar matar taka.
Ina da kai da kaya ai duk mallaka wuya ne.
In ba a hankalinka kake ba fa. Ai duk abin da kake ba a hankalinka kake ba. Idan ka ya riga ya rufe. Sun shanye ka, sun mallake ka. In ba haka ba yaya za a yi wata wai ƙauyar matar ka wai ta ce za ta zo ta ce za ta ce min mutunci? In ba idan ka baya ganin abin da ake yi ba.
Babu ta yadda za in goyi bayan matata ke da ki. Kuma a gaban ki lokacin da ta yi miki wannan rashin kunya ba ki ga hukuncin da na ɗauka a kanta ba.
Sai ka ce ta tafi gidansu. Ƙauyar matar ka ka ce ta tafi gida, kar ta ƙara dawo maka gida. Na ji wannan. Daga shi kuma fa sai me aka yi?
Ki haƙuri inna. Duk duniya ba ni da abin da nake so in biyayya sama da ki. Kuma ni maslaha nake nema, shi isa na zo miki da wannan shawara.
Ni dai wannan shawara taka dai ba za ta ɗauku ba. Ka je ka sake wata. Wannan ba ta karɓu ba. Ka ƙara min maganar tashi. In ba ka ba ranka ya ɓaci. Ka ji ko?
Shikenan. Allah ya huce zuciya.
Amin.
Abbas. Ka tashi, gari ya waye, yau ma mun makara. Dan gashi har 6 ta wuce. Amma Abbas, me yasa kake irin wannan abin ne? Yau ma still ka ƙara maimaita abin da kai jiya? Jiya fa aka kai ka kwana a falo.
Salma kenan. Idan nace zan iya rayuwa da ke cikin farin ciki a gidan nan a halin da muke ciki, to ne miki ƙarya.
To shikenan, ka yi haƙuri.
Shikenan. Ki je, zan zo in same ki.
Matar Abbas wa ya sake a damuwa? Matar Abbas, duba halin rayuwa. Matar Abbas, ba bike ba ɗimuwa. Matar Abbas tana yin murmushi. Matar Abbas wacce ba ta yin fushi.
Tafi sannu, taka sannu, komai in kai zai yi juyowa. Wata ran sai labari ka ji Mudi. Kulla shari, haɗa shari, jefa shari.
Na'am.
Ga makirci.
Lafiya Mudi, kake ta tunani, me yake damun ka haka? Har na zo baka san na zo ba.
Allah Zainab, ina tunanin abubuwa da yawa, amma ta na farko a tunanin nawa ke ci.
Ni kuma?
Na biyu, yadda nake tunanin zaman rashin ‘yanci a cikin gidan nan, wanda har yanzu ban tsaya da ƙafafuwana ba na dogara da kaina domin in samu mallake zuciyarki.
Kai ma ka fara gajiya kenan.
Eh. Na gaji da gorin da nake kai na yayana a kullum, shi yake min komai.
Wannan dalilin shine ya sanya ka ga na kasa karɓar soyayyar ka, Mudi. Saboda baka tsaya da ƙafafuwanka ba.
Kin ga kuwa Zainab, ko dan dalilin soyayyar da nake miki, zan daure in cije na ga na tsaya da ƙafafuwana, na dogara ga Allah, na dogara da kaina.
Kai kai Mudi.
Amma Mudi, baka tunanin akwai wata matsala bayan wannan?
Wace matsala ce? Ko kina nufin wannan Salma?
Yi mana.
Aikin na kau da ita, an shige babinta, ba ma a tunaninta. Wace ita?
To yanzu Mudi, ya za ka ɓullo wa matsalar nan taka?
Mudi.
Ni fa nake da inna. Dukkan abin da nake so a duniya za ta yi min shi.
Mudi na inna.
Uwa maganin kukan ɗanta.
Mudi na inna.
Mudi.
Da ba ni da uwa ai da na shiga uku.
A gaskiya.
Amma yanzu mu je gurin inna sai mu karasa maganganun da za mu yi.
To mu tafi.
Haba Mudi, kai ne Mudi. Haba Mudi, kai ne ita bin sannu. Mudi.
Abbas, me ya faru ne haka? Ya daga shigowa daga cewa sanda zuwa sai kai tsaki zaka juya, me ya faru? Wani laifi ne maka? Ai ya kamata ka gaya mu. Yanzu dai dan Allah ka yi haƙuri. Tun jiya ka ƙi cin abinci, me yake faruwa ne haka?
Shi ne damuwarki?
Eh mana.
Sai ki yi.
Matar Abbas wa ya sake a damuwa? Matar Abbas, duba halin rayuwa. Matar Abbas, ba bike ba ɗimuwa. Matar Abbas tana yin murmushi. Matar Abbas wacce ba ta yin fushi. Matar Abbas, mecece duniya?
Badariya, lafiya?
Yaya ne, ko kina da abin cewa ne?
Mene maki, Badariya?
Kina nake kina da abin cewa da sai na daka ki a gidan nan.
A lallai na ga wata ƙauye kan. To kin ga ki ya haƙuri, ni ba abin da ya kawo ni gidan nan ba kenan.
Wasu a ce kin kula da kin ga goyon. Banza kawai ballagaza. Wai ta ibini sai wani kwalliya take ta yi, a lalle sai ta burge mazan mutane, sai aikin bin mazajen mutane. Eh, na so a ce ta kula ni da sai ne mata duka yau a gidan nan.
Abbas. Matar Abbas ba ta raina dukan uwa. Matar Abbas ba ta jin zancen gawa. Matar Abbas ba ta kyamar yan uwa. Matar Abbas gaskiya.
Abbas, Yaran nan fa za su tafi makaranta. Don Salim ma har ya shiga mota.
Su je.
Yau ba za ka je aiki ba ne?
Ba zan je ba.
Abbas, ko dai baka da lafiya ne?
Ina ruwanki ne? A'a.
Allah ya baka haƙuri.
Matar Abbas wa ya sake a damuwa. Matar Abbas duba halin rayuwa. Matar Abbas ba bike ba ɗimuwa. Matar Abbas tana yin murmushi. Matar Abbas wacce ba ta yin fushi. Matar
Abbas, don Allah ka saurare ni.
Ina ciki.
Wallahi hankalina a tashe yake.
Ni kuma hankali na kwance yake ko?
To ai tashin hankalinka da ganin kuma akwai matsala su ne manyan dalilan da suka ɗaga min hankali. Kuma banda wannan ma ka ƙi cin abinci na kwata-kwata.
Dan na ƙi cin abinci shine matsalar ki. Je ki kawo min ci. Kin ga daga nan sai ki bar damuna ko?
Mecece duniya? Abbas, mecece duniya?
Yawa, yana ciki?
Eh, yana ciki.
To ki ce masa Adam yanzu.
To ba matsala, ɗan zauna.
Anta Habiba ta taka rawar gani akan aurena da Salma. Lokacin bani da komai. Wannan dalilin shi yasa nake girmama ta. To amma ka sani Adam, mahaifiya fa ta fi komai daraja a rayuwa. Ta yaya Anta Habiba za ta shigo har cikin gidana ta yi faɗa da mahaifiyata? Kaga wannan kuskure.
A yanzu haka magana da nake ma, Hajiya ta san da wannan maganar. Kuma na san za ta ɗauki tsatsauran mataki akan Anta Habiba. Amma da Allah muna so kai mana alfarma, ka yi haƙuri. Ba mu da abin da za mu ce ma sai dai mu baka haƙuri. Musamman ita Salma, saboda yanayin tarayyarku da mu'amalarku da ita abin sha'awa ne. Kada ka bari shaiɗan ya yi tasiri a cikin mu'amalar.
Babu komai Adam, kar ka damu. Tunda ka zo ka same ni, Insha Allah komai ya wuce. Kuma ko ita Hajiya, ina so ka gaya mata cewa babu komai.
Na gode a wasa bisa fahimta ta da kai.
Babu abin da zan iya ce miki, sai dai in ce miki na gode.
Wani shin ba ni na haife ka ba ne?
Ke kika haife ni mana.
Yanzu saboda Allah ina matsayin uwarka a cikin gidan nan. Wai har ka shiga ka fito ka je ka kawo lemanka da ɗan ayabarka ka wuce sama gurin matarka da 'ya'yanka.
Ni a wajena a matsayina bata wuce 'yar aiki ba.
Matan nan ƙaunarki ne kwata-kwata ba ta yi.
Abbas, ka yi kuskure kuma son zuciya ya shigo.
Matar Abbas.
Matar Abbas. Matar Abbas. Matar Abbas mai haƙuri.
Baki kuka a gidan ubanki ba sai a gidan miji zaki zo ya sa ki kuka?
Abbas, mecece duniya?
Matar Abbas. Abbas.
Ashe ba ka da hankali? Ni idan ka kalle ni, ka ga na yi kalan irin matan nan da zaka tare a titi kana wa maganganun banza?
Wani jiya yana tafiya yayi nan yayi nan, yau ɗin nan kafarsa babu, ba zai iya taka ba.
Matar Abbas, cin amana da kutun gwila, kaka gida da kuma zagon ƙasa. Makirci ne da kuma jari hujja.
Over to you, MD. As you know, that company baya doke risk.
Ni fa ba ruwana, ranka ya daɗe. An yi deal ne da wani kamfani mai suna Mai Kunkile Investment.
Kamfanin na Alhaji Tukur Ibrahim ne, Honorable Commissioner of Finance, Zamfara State.
Matar Abbas. Shiryawa Muhammad Salisu, ɗaukar nauyin Tauraruwa TV Shakallo, labari da ba da umarnin shirin Mu'azzam Idiyari. Matar Abbas.
Matar Abbas.
Zai dinga zuwa muku a duk ranar Juma'a ƙarfe 9 na dare. Maimacin shirin ranar Lahadi ƙarfe 3 na yamma da kuma ranar Laraba ƙarfe 9 na safe a tashar Tauraruwa TV Shakallo.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya.
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur, shine ke tare da ku. Wannan cibiya na jan hankali ga masoyanmu da su guji karɓar magunguna a hannun 'yan damfara da sunan wannan cibiya. Ana samun magungunan mu ne a iya ofisoshin da muke ambata, sai kuma lambobin da muke badawa inda zaka kira a tura maka maganin ka a ko ina kake. Domin ƙara kusantar al'umma a ko ina suke, ta sake buɗe wasu sabbin ofisoshi kamar garin Tamale na ƙasar Ghana, muna nan a tsohon gidan sarkin zangon Tamale. Sai kuma ofis da muka buɗe a garin Gaya na jamhuriyar Nijar, inda muke a nan bayan Nigelec. Sai ofishinmu na ƙasar Kamaru a nan garin Ngaoundéré, anguwar Hausawa, kusa da gidan Sarkin Fawa. Ofishinmu na garin Kumasi yana nan Ababo Number 2, nan Kismi Gota. Sai kuma ofishinmu na birnin Accra, inda muke a nan anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan. Sai ofishinmu na birnin tarayya Abuja, inda muke a nan Life Camp Police Station, kafin ka karasa nan bayan Fish Market, a nan Decent Shelter Plaza, hawa na huɗu, ofis mai lamba 36. Sai babban ofishinmu da ke birnin Kano a nan hoto da tsamiyar Boka, daidai asibitin Galula. Sauran garuruwan da muke da ofisoshi sun hada da birnin Niamey, Maradi, Agadas, Doso, Arlit da kuma garin Difa, sai kuma garin Jalingo, Yola, Funtuwa, Daura.
Ina mazauna ƙasashen ƙetare masu buƙatar magungunanmu? Ku yi magana ta wannan lambobin, za a aika muku da magunguna a duk inda kuke.
Wannan cibiya kun santa da shahararren maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance dukkanin wata matsala ta al'aura, kama daga kankancewar gaba, tsinkewar ruwan mani, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, rashin kuzari, saurin inzali lokacin saduwa da iyali. Mata su ma muna yi musu albishir, akwai maganin su yana nan wanda ke magance musu dukkanin wata larura da suke fama da ita a layin abin da ya shafi sex part ɗinsu da yardar Allah. Muna magance matsala ta iska komai jimawa ta a jikin ɗan adam. Magance matsalar sihiri ko matsala na hawan jini ko ciwon suga diabetes ko matsala na ciwon koda ko hepatitis, matsala ta sikila. Wannan cibiya ta samar da maganin shi.
Nan bata san ki ba, bata san gidanku ba, bata san gatanki ba, bata san ya aka yi kika haƙura kike zaune da wannan mijin.
Baraka, ki bar batun matsayi ko kuma gatana, ko kuma ki yi tunanin alfarma na yi ma Abbas na aure shi. So da kuma farin cikin da nake samu daga gare shi ya fiye min duk wa'innan. Zan iya rayuwa babu su, amma ki gaya min ta ya zan iya rayuwa babu shi?
Salma, daɗi miji. Baki ji yadda ake zancen ki ba a gidan biki? An ce ba a taɓa ganin matan da kwata-kwata ba ta son laifin mijinta irin ki ba. Ke fa kwata-kwata baki yadda da wani abu ma da zai kawo aibin mijinki ba.
A'a, ba wai aibinsa ba ne bana son faɗa. Babu ne. In dai har shi zai iya haƙuri da raunina, to ni me yasa ba zan iya haƙuri da zama da shi ba?
Salma, zan baki shawara. Mutanen nan sun nuna ba sa son ki. Ban san yadda zaki mai da ki ya koma so ba. Idan fa mutum baya son ka, wallahi duk kyautatawan da zaka mishi munin ka zai gani.
Ni wallahi abin nan yana damuna matuƙa.
Shine ai yanzu na kawo miki mafita. Dole sai kin rikide, kin mai da halinki irin nasu, sannan za ku dawo daidai ku sasanta.
Ba ta da tunziri.
Idan kuka dawo daidai kuka sasanta, to shikenan fa duk waɗannan abubuwan da suke miki za su daina yi miki shi.
Ba fa zama suka zo yi garin nan ba, inna na warkewa za su tafi. Ni kawai tunanina ta ya za a yi mutanen nan su daina ƙina.
Kin ga Salma, ni wallahi da na san abin da zaki gaya min kenan kika kira ni da ban zo ba, amma kafin in tafi ina so ki sani. Ni ban san ta yadda za a yi ki mai da soyayyar uwan miji ko kuma dangin miji ya dawo kanki ba. Ban san wani hanya da zan ba kwata-kwata ban san shi ba.
Ya sake a damuwa, matar Abbas, duba halin rayuwa, matar Abbas, ba bike ba ɗimuwa, matar Abbas tana yin murmushi, matar Abbas wacce ba ta yin fushi.
Abbas. Wai kai bacci ne? A to kaga wannan gyangyaɗin ai ba zai abin nan ba. Gara kawai ka tashi ka wuce gida. Ni ma gida zan tafi. Gari ya riga ya. Kai.
Abokina, tsoron zuwa gidan da nake wallahi.
Ban gane ba. To tsoron zuwa gida duk dare dole ne sai ka je gida. Dauriya kawai za ka yi.
Ji nake kamar kar in koma wallahi. Kamar na tafi hotel in kama ɗaki in kwana.
Hotel. To me zafi haka?
Wato da zan fito.
Eh.
Sai antin Salma ta zo gidan. Kuma antin ta masifaffiya ce. To na san Mudi yana cikin gidan nan. Zai iya haddaso fitinar da za a yi tashin tashina da su inna.
To, wato, to amma ka san wani lokacin mutum zai dinga zaton wani abu kuma sai ga fa ba wani abu da ya faru ba. Kawai an zo komai kawai ma ba wani abu.
Kai, zai yi wahala.
Wannan shi ne wuta da wuta kenan.
Shi ka gane ke.
To ni ina ganin abin da ya kamata ko ka iya ɗan zama a nan idan can dare dare can wajen ƙarfe 2, 3 kawai sai ka je gida. Ina ganin duk wutar da suka zo a lokacin da ya tashi sanyi.
Gaskiya haka ne magana ka, dan kaga a lokacin na ga ita ƙila inna ta yi bacci.
Yawwa. Ƙarfe 2 haka. Da ke sani ba ko kuma tana nafilar dare. Da ta ji ka shigo kuma ta ce zo nan. Ya ko da ke ba wanda da gani. Ni bari in je.
Shikenan.
Ka iya ɗan miƙe a three seater. Bismillahir rahmanir rahim.
Sai mun yi magana.
To shikenan. Zan zo.
Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri.
Hajiya, na zo neman afuwarki ne. A farko ban fahimce ki ba, an yi amfani da ni wajen musguna miki. Amma yanzu na gane. Ina neman ki gafarta mini, ki yafe min abubuwan da suka faru.
Kar ki damu Badariya, na yafe miki. Yanzu sai ki nemi yafiya a wurin Allah, kin ji ko? Idan kin yi sallah sai ki roƙe shi ya yafe miki.
Na gode sosai Hajiya. Gaskiya ke mutuniyar kirki ce. Kuma na yi alƙawarin duk abin da ya faru ko suke ƙullawa a kanki zan zo in sanar da ke. Insha Allah ba zan sake yarda wani ya cuce ki ba. Na miki alƙawari Hajiya, insha Allah.
Haba, ai ba sai kin gaya min ba. Kuma Allah yana tare da ni, yana kallon su, ba za su iya cutar da ni ba.
Matar Abbas ya sake a
Ke kanki misali ne, daga cikin su kike amma gashi kin fitar da kanki. Kuma musamman ma mijinki Mudi, jahilci ne kawai yake ɗawainiya da shi. Kuma shi ne shaiɗani, nan gaba Allah zai ganar da shi, kuma ita ma inna za ta gane ta fahimci gaskiya.
Gaskiya Hajiya kin san komai kuma kina da ilimi. Amma don Allah kafin mu koma ƙauye zan zo ki koya min yadda ake sallah. Domin da na ga yadda kike sai na fahimci ni ba daidai nake yi ba.
Kar ki damu, ki ringa zuwa ina koya miki, kin ji ko?
Matar Abbas ya sake a damuwa. Matar Abbas duba halin rayuwa. Matar Abbas ba bike ba ɗimuwa. Matar Abbas tana yin murmushi.
Hajiya, magana ankon nan, atamfofin nan na kawo su sun yi kyau sosai. Ya za a yi?
Masha Allah. Kin gani sun kyau ba?
Sun yi kyau sosai. Kuɗi nake so daman da ki bayar sai a je a yi oda a kawo su, tunda kin ga 'yan matan amaryar nan suna da yawa. Ankon kuma ya yi kyau sosai wallahi.
Wannan baki da matsala, in dai kin san cewa kuɗin mu zai fita, komai namu zai zo a daidai. Ai da mun harkar
Kuɗi zai fita, kar ki ji komai. Babu wani matsala, kuɗin ki zai fita insha Allah har a ci riba.
Insha Allah haka muke so. To ba damuwa, zan tura miki. In ya so sai ki ba da oda a kawo.
Sai dai kawai problem ɗin daman kuɗi ne, na ce bari in zo in gaya miki in ji yadda za mu yi da ke. To amma tun da za ki tura ba wani matsala, kuɗi za a same shi insha Allah, za a ci riba sosai.
Madalla, ba damuwa, kake da wannan kan.
Ok, to ba. Wa alaikum assalam.
A'a. Salma.
To Hajiya, ni zan tafi tunda na ga kin yi baƙuwa.
Ba baƙuwa bace fa. Salma ce, baki gane ta ba?
Au, ah, Salma. Ban gane ta ba, ina gajiya, ya kike? To masha Allah, ni zan tafi.
To ba damuwa.
Aha.
Sai kin ji ni.
To thank you.
Ba matsala.
Bye bye.
Yawwa. Salma. Gaskiya ban ji daɗin wannan abin da ya faru ba. Idan da ba ma son aurenki da mijinki, ai wannan tsohon labari ne.
Haka ne.
Ta yaya za mu ci gaba da ƙin abin da Allah ya riga da ya haɗa kuma har da rabuwa tsakanin su? Shi aure gyara shi ake, ba ɓata shi ake ba. Gaskiya ban ji daɗin abin da wannan sakaryar yarinyar ta je ta aikata ba.
Ki yi haƙuri mama.
Ai ba ni ya kamata ki ba mu haƙuri ba. Dangin mijinki ya kamata ki je ki sama ki ba mu haƙuri tare da mahaifiyarsa.
Amma ni mama ban fa yi komai ba. Hasali kuma idan aka duba ni aka yi ma laifi.
Ko baki yi komai ba, ai shi ba da haƙuri ba wai gajiyawa ba ne. Idan har za ki ba da haƙuri domin ya kankaro miki mutuncin aurenki a gidan mijinki, domin kin ba da shi ai ba wani laifi ba ne.
Akwai ta da ƙoƙari.
Kuma na fahimci irin halin da kike ciki. Ya kamata ki sani kowane gidan aure da irin jarabawansa. Ya kamata ki ci gaba da haƙuri har lokacin da Allah zai kawo sassaucin abu.
Haka ne mama, amma kin san ni kaina ina iya bakin ƙoƙarina. Kuma ni ma 'yar adam ce, wata rana zan iya gajiyawa.
Haka ne, ki ci gaba da haƙuri. Ki je ki sami mijinki kuma ki ba shi haƙuri.
To mama, insha Allah.
Badariya, wai yanzu me yake samun ki ne? Duk kin bikin ɗaɗare jikin ki sai dai kina ta yi ne a cikin ɗaki. Sai ka ci wanda matsinin ki muke yi? Kin ki ba kya fitowa? Ba kya zuwa ki gaya min abubuwan da yake faruwa?
Ai inna, kawai dai na fi jin daɗin zaman ɗakin ne.
A'a, to kin fi zaman ɗaki, ba kya zuwa kina gaya mana abin da yake faruwa, me zan san cewa yana faruwa a cikin gidan? Kina kuma ƴar leƙen asiri na. Ha ba Badariya, gara ki canja hali.
Gaskiya inna na tuba, na daina leƙen asirin mata da miji saboda ni ma mace ce, wata ran za a iya mun haka.
Sosai. Lalle kan mage fa ya waye. Eh?
Salamu alaikum.
Badariya? Amu alaikum salam.
Sannan inna na ji kina kan mage ya waye, zauna a nan.
Eh mana.
Ba shakka.
Matarka ce kan mage ya waye.
Ba shakka. Inna, mun zo miki da sabon labari.
To.
Yanzu muna zaune a falo na Abbas. Muna kan teburin cin abinci sai ga ta mata harshakiya mandiya bam ta buɗe ƙofa. Tana buɗe duk muka tsorata ni da Zainab.
To wace ce kenan wannan?
Amma fa inda mun gano matsalolin nan fa na gidan nan gaba ɗaya ba fa na Salma ba ne kawai. Akwai wasu matsalolin.
Allah ko? Allah ko?
Zainabu, gaya mata yadda za a yi.
Inna, idan kin bani dama, zan je in lallaɓa in lallaɓa in yo laɓe in leƙo in gano miki ko wace ce in zo in gaya miki.
Kai! Wallahi ki ji tsoron Allah, babu kyau.
Tara Allah yi mana shiru da Allah mahaukaciya. Wannan ki gaya wannan magana ke sanar kika yi munafici. Wai ki hana ki uwar ta za ki gaya wa ta uwar ta da ƴaƴanta. Bella in ba sai na mai da ke ƙauye ba Allah ya tsina ladidi zan kawo.
Ke, kaga ishiru. Wai ke ma ke faɗan cewa babu kyau? Da da kika yi fa. Kin tashi kin bani guri ko sai na ɓake ki tukunna.
Kai ta gaya mana ba kyau, kin taɓa ganin inda aka raba uwa da uwa, uwa da ɗa za ki gaya mana babu kyau? Ɗan kai daɗe, matan nan ta hana mu rawan gaban hantsi. Komai isamo mai gidan nan a gurin ta yake kariya. Babu wanda ya sai ci arzikinsa, uwarsa na raye tana gida. Amma abin da yake yi wa uwar da ta haife ta baya wa uwarsa. Ƴan uwanta wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, ni ƙaninsa ne uwa ɗaya uba ɗaya, ni kaɗai ne muka sha nono tare. Amma abin da yake wa ƴan uwanta ni baya mu. Saboda haka abin da ya kawo ni ina son a yi masa farraƙu. Ya ji baya ƙaunarta, ta ji ba ta ƙaunarsa, ya ji baya ƙaunar 'ya'yan da suka haifa tare, ya ji baya ƙaunar 'yan uwanta. Ala gafata boka, ka ji abubuwan da suke tafe da ni.
To wannan aiki ne mai sauƙi kuma aiki ne mai wahala.
Duk sai a gaya mana.
Ka gani ko?
Ka gani?
To shi ne. Wannan aiki ne za a yi shi kamar yankan wuƙa. Aiki ne wanda zan ce a wajena mai sauƙi ne, a wajenku kuma zai iya zama mai wahala. Aiki ne wanda sai an je bayan duniya.
Na'am.
Dole sai an nemo ɗan akuya wanda ba shi da jela. In aka samo ɗan akuya wanda ba shi da jela, to shi kaɗai zai iya yin wannan aiki, shi kaɗai ne za a iya tura shi wajen sarkin aljanu, kuma shi kaɗai ne sarkin aljanu zai saurara. Shi yasa dole za a tura ɗan akuyar da ba shi da jela. Za a samu a wajen ku?
Mara jela?
Eh, wanda ba da jela.
To.
Ke za a samu ɗan akuyan da ba shi da jela?
Ba za a samu ba boka, sai dai ka faɗa mamu kuɗin.
To dai na farko wannan aiki naku kamar yadda ya gani ya ga wata laya a saƙale, to za a ɗauko wannan layar a maƙale ta. Sannan shi wannan ɗan akuya, kin gani? Leƙa ki gani. Kin gani ko? Ba ki ga magani ba?
Na gani boka.
To maganin za a ɗauko. In aka ɗauko wannan maganin sai a ɗiga masa a ruwan da yake sha kuma a cikin abincin da yake ci. Na tabbata wannan harka da kuke so a yi fara'u, hakan ku zai cimma ruwa. Waccan kuma to ku rubuta ta zama koma baya, ba zai sake kallonta ba, ba zai sake mu'amala da ita ba, ballantana ta tayar muku da hankali, za ku ci karanku ba babbaka. Za a yi musu fara'u, amma fa dole sai an samar da waɗannan abubuwa, sai an samar da ɗan akuyan da ba shi da jela. 100,000 za a bayar.
Ala gafata boka, 100,000?
Eh.
Zainab, 100,000 bai yawa ba.
To kwatanta ma ka je ka ɗauko?
Haba mu.
Me ya haɗa da aljanu?
A'a, a'a.
Haba mu.
Ina ruwana da su?
Biyan buƙata ai yafi dogon guri.
Kada ki sake kamun irin wannan. Daman tunda na gan shi, shi ma yana buƙatar taimako.
Ba 100,000 ba ce zan biya.
Kuma duniyan nan neman ta kake yi, kuma duniyan nan in ba a neme ta ba sai ta neme ka. Maimakon ka nemi duniyan nan, maimakon ta neme ka. Yanzu abin da za mu yi, zara hannunka a ciki.
To in yi bismillah ko kan yi bismillah?
Kai tsaye za ka yi na wani ba nan ba maganar bismillah. Sa hannunka. Sa hannunka na ce maka.
Abbas, ka yi kuskure wajen ba da loan ɗin nan da kai, kuma son zuciya ya shigo.
In Salma ta tafi da wa zan zauna inna?
Da wa za ka zauna? Da ka ce za ka rasa matar da za ka zauna ne? ‘Yan matan nan ga su nan da yawa a gari, balle kuma ga Zainab a cikin gidan nan.
Baka gama warware wannan ba, wani kuma ya sake bullowa.
Kuma ina so ka san ya zama wajibi sai mun kai wa ciyaman report na ƙarshen shekara.
Na ce me yake faruwa?
Wannan yarinyar Badariya tana ɓata min rai.
Na ga almost miliyan 900,457 ba a biya ba a cikin wannan wata 4 ya wuce. Don haka calculation bai yi balance ba.
Matar Abbas. Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri, ba ta yawan fushi.
Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri, ba ta yawan fushi.
Matar Abbas ya sake a damuwa, Matar Abbas duba halin rayuwa, Matar Abbas ba bike ba ɗimuwa, Matar Abbas tana yin murmushi, Matar Abbas wacce ba ta yin fushi, Matar Abbas mecece duniya. Matar Abbas, Matar Abbas ba ta raina dukan uwa, Matar Abbas ba ta jin zancen gawa, Matar Abbas ba ta kyamar yan uwa, Matar Abbas mai halin gaskiya.
Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri, ba ta yawan fushi.
Matar Abbas
ya sake damuwa, duba halin rayuwa, ba ke ba ɗimuwa, tana yin murmushi, ita ba ta yin fushi, mecece duniya.
Matar Abbas Matar Abbas Matar Abbas Matar Abbas Matar Abbas
Matar Abbas
ba ta raina dukan uwa, Ba ta jin zancen gawa, ba ta kyamar yan uwa, mai halin gaskiya.
Matar Abbas
Matar Abbas, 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 Matar Abbas,